Kamar yadda muka ga shugabanmu ɗan majalisar Haɗeja Auyo Kafin Hausa ya zo ya raba shinkafa mai buhu kwano tara tara a matsayin na 'yan midiya, to ni a matsayina na ɗan midiyar gidansa ba na son wannan shinkafa. Wannan shinkafa karɓarta walaƙanci ne, karɓarta tozarta kai ne, karɓarta talauci ne, karɓarta wani sha'ani ne na siyasa wanda duk shekara ake bawa mutane. Saboda haka yanda ya ɗaga carbi a gaban shugaban jam'iyya uban kowa ya ce, shugaban jam'iyya, carbi ya sauko a kanka. Mai girma ɗan majalisar Haɗeja Auyo Kafin Hausa, a matsayinka na mai gidana, ni ma wannan shinkafar ba na son ta, kuma ba na son mai kama da ita. Daman ka saba bani kyauta ina cewa ba na so. Saboda haka wannan shinkafa ta cikin azumi, in dai a kaina zaka samu wannan ladan dan ka bani shinkafa, wallahi ba na so. Kuma ina kira da 'yan social media abokanai na da 'yan adawa na cikin Haɗeja, gaggaruman 'yan adawa da aka ba su wannan shinkafa, wallahi idan ba su da ita ba, wallahi bullukutu bakar mutuwa, domin ba don komai ba, domin sun ci amana mutane, sun ci amana talakawa. Babu yanda za a yi a ce shugaba ba zai baka shinkafa ba sai lokacin azumi, Allah ya ninka ya man ladan da zai baka. Wannan ni ban yarda da wannan ba. Saboda haka wannan shinkafa a matsayina na dan social media gidansa ba na son wannan shinkafa. Daga shekara sai shekara, Allah ya raka taki gona.